Ana cikin irin wannan hali, ana cikin irin wannan ni'asu, sai kuma ake jin labarin cewa wai gwamnatin tarayya ta je ta sa hannu akan yarjejeniya ta ba wa 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo kariya. Ana cikin wannan musiba da wannan bala'i da zunubanmu waɗanda ba su kai wancan ba suka jawo mana, sannan kuma a je a tattago mana wani zunubin da zai ƙara jefa mu cikin fushin Allah. Babu shakka wannan wata musifa ce da tafi dukkan wata musifa da muke ciki a yanzu. Wannan bala'in ya fi dukkan bala'in da muke ciki a yanzu. Muna fama da kashe-kashe, muna fama da satan mutane, muna fama da kidnapping, muna fama da ainihin rashin tsaro nan da can. To amma wannan musifar tafi dukkan wata musifa da kake tsammani. A ce ƙasarka, shugabanninka da ka sa hannu ka zaɓa, su ne za su ɗauko wata doka da ta ci karo da dokar Allah, wata doka da ta ƙunshi wani abu na saɓan Allah, saɓan da a cikin al'ummu ba a samu waɗanda suka yi shi ba sai mutanen Annabi Lut. Allah ke cewa ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Abinda kuke yi babu wani a duniya da ya taɓa yin irinsa. Da Allah ya tashi musu azaba, ya yi musu azabar da bai taɓa yi ma wata al'umma irinsa ba. Ya haɗa musu dangogin azaba iri-iri a lokaci guda. Bayan halakar da su, aka ɗaga ƙasar tasu gaba ɗaya, aka yi sama da ita ƙololuwa, sannan aka kifar da ita, sannan kuma aka bi ta da ruwan duwatsu na wuta wanda suke wasu na bin wasu. Haka Allah ya musu irin wannan halakawar. Lamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Mutanen da Allah ya kirawo su masu zakewa cikin saban Allah, waɗanda suka zarme suka wuce iyaka, Allah subhanahu wataala ya kira su qaumun musrifun, mutane da suka zarme cikin saban Allah. Allah ya kirawo su mutanen banza fasikai. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Allah ce mutanen banza ne fasikai. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo su mufsidina, wato mabarnata. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kirawo su azzalimai, inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Waɗannan da Allah subhanahu wata'ala ya musu irin wannan azaba saboda girman saban su, manya-manyan sahabbai irin Sayyidina Abubakar, irin Sayyidina Ali, irin su Abdullahi dan Zubair da manya-manyan tabi'ai, duk sun haɗu akan cewa uƙubar wanda yake neman namiji mai neman namiji ko mace mai neman mace, uƙubarsa ta fi uƙubar mazinaci. Shi ba a tunanin ya yi aure ko bai taɓa aure ba, matuƙar dai an same shi da wannan laifi suka ce hukuncinsa kisa ne. To kaga a ce irin wannan laifuffuka manya-manya da Allah ya fushi da wata al'umma, ya yi mata irin wannan lugude, ya halaka ta, a ce shi ne kuma za a ɗauko shi a san ya zama doka, ya zama suna da kariya, a ba su dama su yi walwala. Babu shakka wannan wani abu ne da ya wajaba duk wani wanda yake da bakin magana, wanda yake faɗa a ji, ya tashi ya yi magana a kansa, domin ana so a jawo mana fushin Allah ƙari akan wanda muke ciki. Ana so a jawo mana wani faɗa da Ubangiji, faɗan da ba za mu iya ba. Allah subhanahu wata'ala ka kare mu daga dukkan wata musiba. Allah ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suka aikata. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana canji mai kyau. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gyara halayenmu, ya gyara ɗabi'unmu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni masu tsoronsa, masu tausayi, waɗanda suke tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama.